Idan muka dawo cikin tarihin musulunci, muka dubi abubuwan da suka faru, za mu ga cewa ba a taɓa samun wani abu ko wata mas'ala wacce ta mazzaka, ta kyakketa tsakanin musulmai tun wani lokaci da Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya har zuwa wannan rana da muke ciki. Ba a taɓa samun abu ƙwara ɗaya wanda ya rarraba al'ummar musulmi ba fiye da al'amuran hilafanci na Rasulullah. Halifancin manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zama wani tushe wanda ya rarraba kai na musulman duniya baki ɗaya. Ba a taɓa sanin wani bambanci tsakanin musulmai ba lokacin da Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake da rai. A lokacin da manzo yake da rai, duk musulmai sun haɗu ne suna wa addinin Allah hidima, suna ba da kunnuwansu ga Rasulullah, suna jin abin da wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umarce su domin su aikata. Wannan rayuwa ita ce managarciyar rayuwa da ta kasance lokacin da wannan manzo na Allah ta'ala yana da rai. To amma me ya faru ne? Menene ya fito? Me ya kawo matsaloli har ya kasance yau musulmi yana da dama da zai iya ɗaga hannunsa ya daki ɗan uwansa musulmi? Musulmi zai iya tursasa zuciyarsa ya ɗauki makami ya caka wa ɗan uwansa musulmi. Musulmi zai iya cin mutuncin ɗan uwansa musulmi, wanda duk gaba ɗayansu suna cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Duk gaba ɗayansu sun yi imani da Alƙur'ani. Duk gaba ɗayansu sau biyar a kowace rana suna yin sujjada ga Rabbil ibad, Ubangijin bayi. Duk gaba ɗayansu sukan tashi su tafi zuwa ƙasa mai tsarki domin yin ayyukan hajji ko umara. Me ya faru ne? Me yasa aka samu wani lokaci maimakon manzo da yake cewa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayin Allah ‘yan uwan juna? Me ya faru ne? Me ya kawo yau aka wayi gari wannan musulmi yana zagin wancan, wannan musulmi yana tsinewa wancan? Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Hakikatan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shiriya, ya bayyana ta, ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya bar duniya tare da isar da wannan saƙo kamar yadda Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarce shi. Amma matsalar, kamar yadda na gaya mana, yana barin duniya, manzo na fita daga cikin wannan duniya, aka fara samun matsala, wanda wannan matsalar ita ce har yau take damun musulman duniya. Har yau matsalolin haɗin kan musulmai ya shiga cikin wani hali na fagamniya. To irin waɗannan abubuwa a cikin wannan lokaci ya kamata mu tuno da abin da ya faru. Tunowa da abin da ya faru har ya kai ga musulmai suka rarrabu wajibi ne, domin a wannan lokacin ne wanda bai san abin da ya jawo rabe-raben musulmi ba, to zai samu ilimin sanin me dalili. Wanda kuma ya sani, to zai tunatar da kansa. To kuma in an sani ɗin, domin a ɗau darussa. Shi a kowane lokaci bujiro da tarihi, dawo da abubuwan da suka faru a da, tunawa mutane wasu al'amura da suka faru a rayuwarsu ta addini, ko rayuwarsu ta yau da gobe, ko rayuwarsu ta siyasa, kowane ɓangare na rayuwa, a tuna musu da abubuwan da suka faru yana da muhimmanci domin su ɗauki darussa. Ko annabawan Allah da Allah yake kawo mana kissoshinsu a Alƙur'ani.
Ko kuma wasu ma fanɗararrun bayi da Allah yake kawo mana tarihinsu a cikin Alkur'ani, kamar irin su Fir'auna da Hamana da sauransu. To duk Allah subhanahu ta'ala yana kawowa ne kamar yadda yake cewa ibratan li ulil albab, domin darussa, a ɗauki darasi, amma ba kowa zai ɗau darasin ba sai ma'abuta hankula, ulul albab. To shi yasa abin da ya mazzaka, ya kyakketa, ya kawo baraka tsakanin musulmai a yau, aka samu kanmu a cikin wannan hali. To wannan abu ya faru ne manzo na barin duniya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan al'amari shi ya sa muka samu kanmu ga ahalin sunna a wani gefe, ga kuma ainihin shi'a a wani gefe.